Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi, 10 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Fatan mun wayi gari lafiya. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce gwamnatinsa ta ware naira biliyan 112.7 a fannin ilimi a cikin kasafin kuɗin shekarar 2026, inda ya jaddada ƙudurinsa na bunƙasa fannin. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a wajen taron yaye ɗalibai na Jami'ar Sa'adu Zungur da ke Gadau a jihar, inda ya ce an ware kuɗaɗen ne da nufin inganta harkar ilimi a jihar da kuma samar da ci gaba. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau I. Jibrin ya yaba wa jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa ƙoƙarinsa na kawo sauyi a ƙasar tun bayan hawansa kan karagar mulkin Najeriya a shekarar 2023. Barau ya bayyana haka ne ta cikin wani saƙon taya murna kan cikar shugaban ƙasa Bola Tinubu shekaru 74 a duniya a yau Lahadi, inda wato wanda mataimakinsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ismail Mudashir ya fitar a ranar Asabar a Abuja. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta yi watsi da rahotannin da ake yaɗawa cewa jam'iyyar ta tsayar da farashin fam ɗin nuna sha'awar tsayawa takara a babban zaɓen shekarar 2027. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Philip Morka ne ya musanta rahoton a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, inda ya bayyana rahotannin a matsayin na ƙarya da yaudara. Ya ce jam'iyyar ba ta ƙayyade kuɗin fam ɗin ba. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta ce ta kama wasu masu kaiwa 'yan ta'adda bayanai da makamai a wani sumame da ta kai a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Bassey Iwa ne ya bayyana haka a lokacin da yake holen waɗanda ake zargi. Ya ce an kama su ne bayan samun sahihan bayanai daga mutane. Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta kama sama da mutane 200 a lokacin da jami'an rundunar suka gudanar da sumame a wurare daban-daban a Warri da Uwe da Jiddu da Ughelli a jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Bright Edafe ya fitar a garin Warri a ranar Asabar. Ya ce dukkan waɗanda aka kama za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.